A yayin kammala jawabansa a babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 shekarar 2025, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya nuna matuƙar farin cikinsa akan abin da yake nuna cewa ya ga bayan ƙasar Iran, ma'ana ya yi nasara yau, ya yi nasara akan abin da yake buƙata na dawo da takunkumin kare tattalin arziki akan ƙasar ta Iran. Sai da jim kaɗan da kammala jawabin shugaban ƙasa tare da nuna matuƙar farin cikinsa a fili, masana sun gargaɗi jawabin nasa akan cewa akwai sauran rina a kaba fa, domin shirin makaman nukiliyar ƙasar Iran tare da makamai masu cin dogon zango na ballistic missiles, akwai sauran rina a kaba, shirin bai wargaje ba. Wani jami'i a ƙasar Iran wanda aka ayyana sunansa da Behnam bin Talibu ya bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka ya yi gaggawar nuna farin cikinsa a fili akan shirin dakatar da shirin makaman da Majalisar Ɗinkin Duniya ke yunƙurin yi akan ƙasar ta Iran. Behnam bin Talibu, daraktan shirye-shiryen ƙasar Iran a fannin tsaro da kuma makamashi, Foundation of Defense and Democratic FDD, ya bayyana cewa shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya daina murna tun yanzu domin karansa zaki ya kama. Behnam ya bayyana cewa hakika shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi magana kan Iran cikin sauƙi da kuma sauri yayin da ya bayyana hare-haren da ƙasar Isra'ila ta yi amfani gurin kaiwa manyan jagororin sojin ƙasar Iran a cikin yaƙin kwanaki 12 da ya gudana. Shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump ya bayyana cewa tsoron mu shine gwamnatin mulki ta ƙasar Iran ka iya amfani da waɗannan damammaki na takunkumi domin gina makamanta cikin sauri. Shugaba Trump ya tabbatar da cewa hare-haren da muka kai wa ƙasar Iran ya rushe shirinta baki ɗaya, sai dai ƙasar ta kafe tare da ƙin nuna durƙusawa akan amincewa da shirinmu na taƙaita ƙera makaman ballistic missiles masu cin dogon zango. Wannan ba komai ba ne face shure-shure wanda kuma baya hana mutuwa. Sai dai a cikin wani babban gargaɗi da barazana da jagoran da wanda ya kasance security chief na ƙasar Iran Ali Larijani ya bayyana cewa shirin dawo da takunkumi kan ƙasar Iran na Majalisar Ɗinkin Duniya ba wata cutarwa zai yi wa ƙasar Iran ba fiye da takunkumin da ƙasar Iran ta jima a cikinsa na ƙasar Amurka. Ma'ana duk wani takunkumi da za a ɗora wa ƙasar Iran ba zai cutar da ƙasar Iran da komai ba fiye da takunkumin da ƙasar Iran take cikinsa na daga ƙasar Amurka. Mai fashin baki Taliblu ya bayyana cewa duk da yunkurin da China da Rasha ke faɗi tashin ganin an dakatar da dawo takunkumin, shirin bai amfanar da Tehran da komai ba face ma a yanzu da ƙasar ke ƙara shiga cikin barazanar dawowar hare-haren ƙasar Isra'ila da kuma ƙasar Amurka, yayin da a gefe guda ɗaya ta'azzarar yanayin hauhawar farashin kayayyaki tare da rashin walwalar jama'a ke ƙara tsindima ƙasar a cikin wani yanayi.